أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan mu saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi, 12 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 1 miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Al'aqidatul Wasitiyya na babban malamin musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Za mu tashi sifatun rida, sifar da ke tabbatar mana da cewa Allah maɗaukin sarki na yarda, yarda da bawa, yarda da aikin bawa, yarda da bayinsa kuma. Idan aka ce yarda, shine Ubangiji ka yi abin da Allah maɗaukin sarki zai yi murna da abin da ka yi, har ya kai matakin da Allah maɗaukin sarki zai yarda da kai. Aya ta farko da Ibn Taymiyyah ya kawo ita ce ayar da ke cikin Suratul Bayyina, aya ta 8, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Haƙiƙa Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. A nan Ibn Taymiyyah ya kawo ayan ne iya gabar da yake so ya yi mahallin shahid da ita, iyayen ya kawo. Allah ya gaya mana wannan tawagar da Allah ya yarda da su kuma suka yarda da Allah. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Allah ya ce lalle haƙiƙa wadda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, wayannan tawagar Allah ya ce su ne mafi alkhairin halittu. Nan Allah maɗaukin sarki ya gaya mana abu guda biyu da yake iya sa a cikin halittun Allah ka zan mai alkhairi. Abu na farko, Allah ya ce ka yi imani. Imani shine ka yarda da dukkan abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya gaya maka, da wadda ka gani, da wanda baka gani ba, da wanda kwakwalwarka ta kai gare shi, da wanda kwakwalwarka bata kai gare shi ba, duka ana so in dai Allah ya faɗa ko manzansa ya faɗa, to ka yi cikakken gaskata wannan abin. Yanzu a ce ka zan mai imani. A hadisin Jibril, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da rufe ƙofar na wasali. A cikin hadisin Jibril, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wasu abubuwa da ake so ka yi imani da su, wanda yake tabbatar da cewa yanzu ka taka matakin zama mumini. Ya ce ma huwa al-iman? Sai ce al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani shine ka gaskata Allah cewa akwai Allah, ko da baka taba ganin sa ba, baka taba yin magana da shi ba, ka yadda akwai shi. Wannan ana so ka gaskata haka cikakken gaskatawa. Wa mala'ikatihi, akwai mala'ikun Allah, ka yarda da su, baka taba ganin su ba, baka taba yin magana da su ba, ka yarda akwai su, ko da kuwa kwakwalwarka ba ta taba gani ba. Wa kutubihi, akwai littafan Allah bayan Qur'ani da ke hannunka, da wadda ka gani da wadda baka gani ba, in dai Allah ya ce akwai, ka yadda. Ka yadda da ranar tashin kiyama cewa za ta zo kuma za ta faru, za a saka wa bayi kan ayyuka da suka yi, kyawawan ayyuka a samu kyakkyawan sakamako a kansu, munanan ayyuka a samu mummunan sakamako a kansu. Allah ka kiyashe mu. Sai maza Allah ya ce kuma ka ima da kaddara alkhairinta da sharrinta. Wannan shine martaba na farko.
Da menene zaka iya auna cewa yanzu ina da imani? Wani mataki ne, wani ma'auni idan na kai zan gane cewa yanzu fa ni mai imani ne? Mazala ya faɗa ruwaya da ke cikin Muslim Ahmad, mazala ya ce idan har kai aikin alkhairi sai ka ji wannan aikin alkhairin ka tuna shi yana faranta maka rai, kana jin daɗi a ranka. Idan kai wani sabon Allah, mummunan aiki, bayan ka tuba ma in ka tuno shi kana ji yana bakanta maka rai, manzala ya ce alama ne cewa yanzu ka kai matakin zama mumini. Lokacin da kai ka tuno wani kyakkyawan aikinka, wani karatun ƙur'aninka, sallar darenka, biyayya ga iyayenka, da'a, sada zumunci, sai baka ji wani abu na farin ciki a ranka ba. Ka tuna wani sabo da kawa Allah sai baka ji ya bakanta maka rai ba, har yanzu kai musulmi ne, ba kai matakin zama mumini ba. Maratib guda uku ne: musulmi, mumini, muhsini. Qalat al-arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Larabawan ƙauye suka ce ya Allah mun yi imani, ya maza Allah mun yi imani. Sai Allah ya ce a'a tukunna, walakin sai dai qulu aslamna, ku ce mu dai mun musulunta. Wanda yake na kenan matakin farko mutum musulmi yake zama. Allah ya ce walamma yadkhul imanu fi qulubikum, da sannu sannu a hankali imanin zai shiga zuciyarku. Daga matakin kana musulmi sai ka zan mumi, daga nan kuma sai ka zan muhsini, ka kai makura wajen yarda da abin da Ubangiji ya sa kai da wanda ya ce ka bari. Imaninka ya kai makura ta yadda mazala ya gaya mana idan kana ibada, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Zuciyarka za ta sakankance wa Allah gaba ɗaya. Idan kana gaban Allah kana ibada, zaka na ji fa kaman ga kai ga Allah. Baka tunanin wani a gefe wadda ba Allah ba. Baka jin akwai wanda kake so ya kalli ibada ne ba in ba Allah ba. Baka tunanin, mun ba da labarin mutumin da aka yanke mar kafa yana sallah bai san yanke mishi ba jiya ko shekaran jiya. Shekaran jiya. Wannan ba zuciyar shi ba ta kai ga wannan matakin a yanke masa kafa a soye, duk bai san an yi ba saboda yana baya tunanin kowa in ya fara ibada sai Allah. To wannan ya wuce matakin zama musulmi, ya wuce matakin zama mumini, ya kai matakin zama muhsini. Allah ka kai mu. Bayan ka yi imani sai Allah ya ce akwai kuma sharaɗi na biyu. Bayan imanin wa amilu salihati, sai ka aikata kyawawan ayyuka. Al'amalu salih, kafin aiki ya zama nagartacce wanda Allah madaukakin sarki zai karɓa ya baka lada a kai har ka samu zama cikin halittunsa bayansa mafiya alkhairi, aikin sai ya cika sharuɗa guda uku, dole ne wannan. Abu na farko, a samu ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Aikin ya zama dan Allah kai dan Allah ba dan kowa ba. Abu na biyu, almutaba'a. Annabi ya ce kai, kuma yadda annabin yayi haka kake ƙoƙarin kwatanta yi. Abu na uku, kai a lokacin da idan kai aikin Allah zai karɓa. Akwai lokacin da bawa ko yayi aiki Allah ba zai karɓa, kamar tuba misali. In ka tuba bayan rana ta fito daga mafaɗinta Allah ba zai karɓa ba. Sannan malamai suka ce aiki a lokacin da za a karɓa shine kai aiki a lokacin da shari'a ta baka dama ka yi. In yanzu Allah ya ce kai muƙaddara, yanzu lokacin isha bai shiga ba, Allah ya ce ne isha, haka ne an sami ikhlasi wajen ishattawa, annabi ya koyar da ni sai raka'a huɗu yanzu, amma lokacin ta bai yi ba, Allah zai karɓa? Ba zai karɓa. Inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta. Allah ya ce sallah ta zan akan mu'minai wata aba ce ta dole ma'abociyar lokuta, dole sai lokacin sa yayi. Da haka idan ka zama kana da imani, ayyukanka kuma sun zama na ƙwarai, wannan ba ana nuna cewa ba za ka saba wa Allah ba kuma. Zai yi tsautsayi ya sa wata ran shedan ya kwashe ka bisa ƙaddaran Allah sai ka saba masa. Shi kuma mumini Allah ya ce idan idza masahum da'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai idan wani sharrin shedan ya shafe su, suka yi sabon Allah, suka yi ƙarya, suka ɗan yi gulma, Suka ɗan yi wani abu na sabon Allah, Allah ya ce tazakkaru, a take sai su faɗa kusa hankalta, sai su tuba. Fa idahum mubsirun, Allah ya ce sai ya zama suna hango abin da suna ganin abin da ya dace su yi na tuba da kuma ga Allah, su yi nadama, Allah ba za mu sake ba, Allah sai ya yafe musu. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya ce wannan zunubin da suka yi ɗazu, yanzu kuma sai suka tuba, Allah ya ce zan goge zunubin ƙaryar, in goge zunubin gulman, in goge zunubin kazan. Allah ya ce sai in rubuta musu ma lada a wajen saboda sun tuba, sun ce ba za su ƙara yi ba. Wannan ba gata ba ne? Sai Allah ya ce jaza'uhum, wayannan mutanen da suka yi wannan sharuɗa guda biyu, al-iman wal amal salih, imani da nagartaccen aiki, sai Allah ya ce wayannan mutanen sakamakon su inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Nan malamai suka ce mu kula, akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya nuna musu na gata. Allah ya ce sakamakon wayannan bayin nawa da suka yi imani, suka yi ayyuka masu kyau, Allah ya ce sakamakonsu yana wajen ubangijinsu. Indiya a nan ta gata ce, inda rabbihim, kaman ka iya cewa Allah ba na kowa ba ne ba ma nasu ne ma kaɗai. Kamar haka Allah yake nufi, saboda nuna musu gatan da suke da shi a wajen Allah. Sai mutum ne kan sai ce masa wane, yanzu kaman Julaibib da manzo Allah ya ce Julaibib ni daga Julaibib ne, ni Julaibib ma daga ni yake. An gane? Julaibib nawa ne, ni ma nashi ne. Wannan bai ishe shi alfahari ba? Babban mutum yana hango ka daga ne sai ce wane wancan ku kira min shi mai yayin rigar nan zo. Sai ta da SS ya ce kuma za a ji mishi kujera a nan jikina kaman gabana ko shugaban kasa, da rigar ka a barke kana dan gyaggyarawa ma, sai ce zauna a nan. Yanzu wannan kusanto da kai da yayi bai baka daraja idan al'umma ba? To shi Allah ya ce inda rabbihim, suna da sakamako a wajen ubangijinsu. Kaman ka tambayi Allah menene, sai Allah ya ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce suna da aljannatayya wadda ƙoramai ke gudana ƙarƙashinta. Allah ya ce za su dawwama a cikinta, khalidina fiha abadan. Allah ya ce za su dawwama a cikin aljannan nan, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce suna da aljannatayya ta dawwama, za su dawwama ne a cikinta babu ranan fita. Wannan ai ba ma shi ba ne daɗin, ba shiga aljannan ba ne daɗin, ba cewa a wajen ubangijinsu ba ne daɗin, ba cewa za su dawwama ba ne daɗin. Allah ce radiyallahu anhum, Allah fa ya yadda da su, wa radu anhu, su ma sun yadda da Allah. Sai Allah ce zalika liman khashiya rabbahu. Babu mai samun irin wannan gidan da irin wannan gatan fa sai wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Allah ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, ya ƙi yin saɓon Allah, ya daure ya bi ya bi Allah wajen masa da'a, Allah ce shi a lahiran ma aljanna biyu za a bashi, ba ɗaya ba, biyu ne nashi, ba ma ɗaya za a baka ba. In dai ka ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinka, wannan ya hana ka saɓonsa, ya sa ka masa da'a, in ana ba mutane aljanna ɗai ɗai ɗai, ka aljanna biyu za ka samu. Sai wal man khafa maqama rabbih jannatani, gidan aljanna biyu suke da su. Kuma gane wannan yaddan Allah ga bayin ya fi aljannan daɗi. Manzo Allah ya ba mu labari cewa idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ka samu ne, Allah maɗaukin sarki zai ba su duk abin da suke so. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'u nuzulan min ghafurir rahim. Duk abin dan aljanna ya so, kawai daga yayi tunanin yana so, kawai zai gani a gabansa. Allah maɗaukin sarki zai bayyana su ga Allah da idansu, idan kansu nan za mu ga Allah da shi. Shine wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskokin a kiyama za su yi haske, Allah ya ce saboda za su ga Allah ne. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhab ma kuntum takfurun amma alladhina byaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah ya ce a kiyama akwai fiskoki kala biyu ne, akwai da za su yi haske, akwai da za su yi duhu. Allah ya ce wanda fiskokin suka yi baƙaƙe suka yi duhu, kai wannan kuma ƴan wuta ne. Amma wanda fiskar ta yi haske, Allah ya ce wannan kuma aljanna za su tafi.
To idan har 'yan aljanna suka ga Allah ido da ido a surar Allah, hasken fuskan nan da Allah zai mana shine zai sa hasken zatin Allah ba zai ƙona fuskokinmu ba. Inda ba dan wannan hasken da Allah ya mana fuska ba, ba wanda ise ga Allah face sai hasken Allah ya ƙona shi. Sai Allah ya tambayi 'yan aljanna ya ce me kuke so in ba ku? Sai ce ya Allah komai ka mana. Allah ba ka shigar da mu aljanna ba, Allah ba ka haskaka fuskokinmu ba, Allah ba ka ba mu duk abin da muke nema ba, Allah ba ka tsallakar da mu daga siraɗi ba, Allah ba ka tsare mu daga shiga wuta ba, Allah za su sai Allah ya ce to ku tsaya ku ji. Yau na tabbatar muku yarda ta, ba zan ƙara fushi da ku ba. ‘Yan aljanna a nan ne za su ji asalin daɗin da ba su taɓa jin irin shi ba. Allah ya ce yau zan tabbatar muku yarda ta, ba zan ƙara fushi da ku har abada ba. Dan aljanna sai ya ji yanzu ne ma kaman ya shiga aljannar, saboda wannan wari shi Allah sai sa Allah ya ce waridwanu minallahi akbar. Yarda da za ta zo wa 'yan aljanna daga Allah ta fi girma akan aljanna. Allah ya ce ya yarda da kai, ba zai ƙara fushi da kai ba, ya fi aljannan daɗi. Allah ka kai mu. Shi yasa anan Allah ya ce Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah saboda sun yi imani, sun aikata ayyuka na ƙwarai. Malamai suka ce shi imani da Allah yana da alaƙa ne da abu guda biyu. Abu na farko yana da alaƙa da aiki. Yardan Allah yana da alaƙa da aiki. Akwai yardan Allah da ke da alaƙa da mai aikin. An fahimce ni? Akwai yardan Allah da ke da alaƙa da aikin bawa. Akwai yardan Allah da ke da alaƙa da shi bawan da yake yin aikin. Shi yasa Allah ya ce wa in tashkuru yardahu lakum. In za kuwa Allah godiya, Allah ku zai yarda da ku. Yanzu godiya ga Allah ba aiki bane? Aiki ne. Kaga yanzu Allah ya ce in za ku gode min, to ni kuma zan yarda da ku. Kenan aiki yana iya sama wa bawa yardan Allah. Da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Kaga sai ce wa raditu, na yardan muku. An samu rida da ku ba samu ba, an samu yarda. Amma sai ya ce al-islam, musulunci ai aiki ne. Wa raditu lakum al-islama dinan, na yardan muku musulunci a matsayin addini. Kenan aiki yana iya sama maka yardan Allah. Biyayya ga iyaye ne zaka yi, zai sama maka yardan Allah. Karatun Qur'ani zaka lazimta kullum kullum, zai sama maka yardan Allah. Wani azkar zaka riƙe gwangwan ka dinga yi, zai sama maka yardan Allah. Wani mutum ne zaka samu miskini ka ce kullum zaka na bashi abinci, zai sama maka yardan Allah. Abubuwan da za su sama bawa yardan Allah ga su nan barjak. To akwai kuma yardan Allah da yake da alaka da shi mai aikin. Wannan shine ayar da muke kai yanzu. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Ai kaga shi mai aikin ne Allah ya ce na yarda da su masu aikin, su ma sun yarda da ni saboda sun yi imani, sun aikata ayyuka na ƙwarai. Da haka kana iya samun yardan Allah idan ka dage ta fuska guda biyu, fiska na aikinka da fiska na kai da kai aikin. Kuma idan Allah ya so bawa da tagomashi, bawa yana iya haɗawa duka biyu, ya zama Allah ya yarda da shi bawan saboda aikinsa, kuma ya yarda da bawan saboda aikinsa. Magana daban-daban ce, kar ku rikici. Allah yana iya yadda da aikin bawa. In kai aiki Allah ya yarda da aikinka, yadda da aikin kai ma ka samu yardan. Kai kuma idan kai aikin kuma Allah ya yarda da kai, ka sake samun wata yardan. Allah ya sa mun fahimta. Sannan wanda yake tabbatar da Allah maɗaukakin sarki yana da siffa ta yarda tare da shi. Wannan siffar Allah maɗaukakin sarki ya yi ta a jikin bayi suma. Kana yarda da abu kuma kana ƙin abu. An gane? Kana yarda da abu kuma kana ƙin abu. Akwai wanda zaka ce kana yarda da wannan abun, amma wannan gaskiya ban yarda da shi ba. Ɗana wani wala na fi yarda da shi, wannan ina da matsala da shi. Saboda wasu biyayya da ɗa'a da yake maka.
Don haka Allah maɗaukin sarki shi ma yana da yarda, amma yardan Allah ba irin yardan bayinsa ba ne. A babin suna ne suke da sunan yarda, ar-rida, ar-rida, amma a babin ya siffar yardan ba iri ɗaya bai, laisa kamithlihi shay. Mun sa kullum sai mun sa ka'idan nan, kada ka ci irin yadda na yadda da wani haka Allah ya yarda da ni, irin yadda ta shi irin yaddan Allah, a'a ba haka ba ne. Sannan Allah maɗaukin sarki yana yarda, yardan Allah tana alaƙa da ganin daman Allah. Sifa ce da take da alaƙa da mashi'atillah, ganin daman Allah. Idan Allah maɗaukin sarki ya so ne zai yarda da kai, ko da ka yi aikin, ko da aikin naka kuma ya zan a yarda da shi, ba wanda ya sewa Allah dole ka ce tunda na yi azumi Allah sai ya yarda da ni, tunda na yi sallah Allah sai ya yarda da ni. A'a, Allah yana ganin Allah ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Cikin bayan sai zaba ya ce wani na yarda da shi ta fuskar sallarsa, wani kuma ya yarda da shi ta fuskar azumin sa, wani da shi ta fuskar kazansa, wani ta fuskar kaza, wani kuma sai ya ce Allah ya ce shi wannan ban yarda da shi ba. Ba wanda kuma ya ce Allah dole, kuma koda yayi abin da Allah ya yarda da wasu akai din, Allah bai yarda ba. Ba wanda ya Allah dole, ba wanda ya ce Allah dole. Na sha baku misali, Allah madaukin sarki yakan tsara yardansa kan wani abu ya aiki, kuma ya tsara yardan shi ba zai yarda kan wani abu ya aiki ba. Idan mutum yanzu cikin shi yana ciwo sai aka ba shi limotin ya sha, yana tsayar masa da ciwon cikin da gudawan. Wani in zai sha kwalin gaba ɗaya mai guda 1000, ciwon cikin ba zai tsaya ba. Yanzu kaga a nan Allah ya yarda wannan maganin ya zan sababin samun lafiyar ka kai, amma wani kuma Allah bai yarda maganin ya zan sababin samun lafiyar shi ba shi. Kun fahimce ni? Ana iya samun wani abu kaga inda Allah ya yarda ka zaka samu lafiyan wani abu ne da duk magani sai an gama Allah ya kawo saukin a wani abin da ba ya tsammanin ma magani ba ne. Zaka samu mutum na shakuwa, ya sha magani, ya sha magani, shakuwa ta ki tsayawa. Wani abun mamaki sai ga iyaye tsofi sun samu musalla, sun jika masa a kofi, yana sha shi shakuwar ta tsaya. Wa ya tsaya shakuwar yanzu a nan? Sanadiyan me? Masalla da yaddan sa masalla ta yi magani. Can kuma Allah da bai yarda ba to ba su yi magani ba. Za a je asibiti a yi magani, a yi magani, a yi magani, cinya ta warkewa, ana zuwa gidan gargajiya sai ya warke. Wani kuma ba haka ba ne? Wani za a yi gargajiya, a yi gargajiyan duk ɗakin shi duk itace ne, shi ma ya zama ɗan ƙaramin mai magani. Har bayarwa yake yi mana. Ƙi ana kai shi aka masa allura aka sa masa drip sai da gida da kafarsa. Ganin daman waye? Rida. Haka Allah ya ga dama. Allah ya yarda abu kaza ya masa magani, bai yarda abu kaza ya masa magani ba. Da haka garaddan Allah daga cikin sifatul fi'iliya, siffofi na ayyukan Allah. Shi yasa Allah yana yarda da muminai, Allah yana yarda da muttaqun, masu kiyaye dokarsa. In ka zama mai kiyaye dokar Allah to Allah yana yarda da kai. Allah ya ce kayi, kayi gwargwadon ikonka, ka bari, ka bari, Allah yana yarda da kai. Allah yana yarda da masu adalci. Wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba, in za su yi magana za su yi adalci. Wa aqsidu inna Allaha yuhibbul muqsitina, in za su yi abu za su yi adalci, ko da kuwa makusantansu ne. Walau ala anfusikum aw walidaini wal aqrabin, Allah ya ce ko da akan ku ne ku yi adalci, ko akan iyayenku ne ku yi adalci, ko da akan makusantanku ne ku yi adalci. Zaka samu wani shi kawai abin da ya sani shine a yi daidai kawai shine, ko da za a tsane shi, ko da za a ƙi shi, amma shi dai a yi daidai. Kada a yi deviating from daidai, kawai a yi daidai. Sannan Allah yana son, yana yarda da masu gode masa. Shi yasa aka ce in tashkuru yardahu lakum, in za ku dinga godiya ga Allah, Allah zai yarda da ku fa. Godiya ga Allah fa tana da riba da yawa. Riban farko shine ni'imar da Allah ya ma ka gode mata ma dole ne. Me kai wa Allah ya baka? Babu. Lafiyar da yanzu muke da shi me muka wa Allah ya ba mu? Iskar da muke shaka me muka wa Allah ya ba mu? Da haka ka gode masa ma dole ne, saboda babu abin da ka masa ya baka. Idan ka gode masa kuma zai ƙara maka. Wa ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kana gode masa yana ƙara maka ba tsayawa. Ya baka yanzu ka gode, an jima zai ƙara ma.
Shi ma ka ƙara godiya zai ƙara ƙara ma, ka ƙara godiya zai ƙara ƙara ma, ka ƙara shi Allah bai tsayawa sai kai ka gaji ka daina godiya, shi ma sai ya tsaya. Amma manzo Allah ya ce fa inna Allah ya malla hatta tamallu, Allah ba zai gajiya da ƙara muku ba sai kun gajiya kun daina gode masa. Yanzu sai baka sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, Allah zai ƙara ƙara maka. Kawai jira lokaci, yanzu ne ko anjima, wallahi za ta zo. Shi ma yana baka kuma shin Allah kuma ya tashi baka ba yadda ka masa ɗaiɗai zai baka ba. Shi Allah ba marowaci bane. Allah shi bai bada ɗaya. In Allah ya tashi ninkawa yake. In ya baka 1000 ka gode sai baka 10,000, in ya baka 10,000 gode sai baka 100,000. Haka lissafin Ubangiji yake tafiya. Sannan Allah madauki sarki akwai da baya yarda da su. Allah baya yarda da kafirai. Wala yarda anil qaumil kafirin. Allah baya yarda da kafirai. Sannan Allah baya yarda da fasikai. Wala yarda anil qaumil fasiqin. Allah baya yarda da fasikai, baya so. Ko da musulmi ne ya zan fasiki, Allah ba zai yarda da shi ba. Fasiki shine mutumin da munanan ayyukansa suka fi kyawun ayyukansa yawa. Ba wanda ya ce maka mumini ba zai sabo ba. A zamanin Annabi an samu mazinata, an samu mashayin giya, an samu barayi. Ra'ayi ba sahabbai bane? Sahabbai ne. Wannan ya fidda sa zama sahabbai ko muminai? Amma kuma kai ma ka san kyawawansu sun fi munanansu yawa. Yaushe mutum ke zama fasiki? Daga lokacin da munanan ayyukansa suka yi rinjaye akan kyawawansa, yanzu wannan mutumin ya zama fasiki. A rana in ya tsaya ya auna sabon da yawa Allah ya fi ayyukan da'ansa da yawa Allah, to ya fita a da'irar mutumin kirki ya kuma mutumin banza. Hakan Allah baya yarda da munafikai, saboda a kullun gani suke suna wa Allah wayo da dabara. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna yaudaran Allah ne, Allah yana maida musu martanin yaudarar su akan su. Da haka Allah madaukakin sarki yana yarda da, kuma ba wani criteria bane bawa zai cika sannan Allah ya yarda da shi. Ba wai sai an ce sai tsoho ba, sai malami, sai mai kaza. A babu. Kawai bi abin da Allah yake so, bar abin da Allah baya so, Allah zai yarda da kai. In kuma Allah ya yarda da kai to ba zai kona ka ba, dan Allah ba zai ɗauki masoyinsa wanda ya da shi kuma ya sa shi a wuta ba. An gane? Sannan duk wani abu da kake ganin bayi suna yi na sabon Allah, sai kana ganin kaman ai Allah maɗaukin sarki in bai yarda da abin da suke ba, to me yasa ya basu suna yi? Allah maɗaukin sarki wala yarda li ibadihi al-kufr, haka ne ba? Wala yarda. Allah bai yarda mabayinsa su kafirci ba, bai yarda ba. To me yasa bar kafiran suna kafirci bayan bai yarda ba? Allah baya son fasikai, to me yasa kuma Allah ya bar su kuma suna fasikancin? Allah baya son munafikai, to kuma me yasa Allah ya bar su suna munafircin? Allah baya son kaza, to me yasa ya bar su? Kai ma kai tunani ka ce to yadda Allah baya son arnancin nan, Allah ya kashe su mana gaba ɗaya kawai shikenan a daina saba masa ban ƙasa ko? Ba haka bace sunnar Allah cikin bayinsa. Allah sarki ya tsara komai, yana tsayar masa hujja ne. Kuma Ubangiji ya tsara komai a hankali Allah yake al'amuransa. Shi yasa Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce wanda suka karyata ayoyin mu kafirai ba, da sannu Allah ya ce za mu musu talala, mu kama su ta inda ba sa tsammani. Wa umli lahum, Allah ya ce ina musu dan jinkiri ne kaɗai kaɗan, dan talala nake da dan jinkiri in kama su. Inna kaidi matin. Allah ya ce ai kaidi na, dabara ta ta kamu, Allah ya ce tana da matuƙar ƙarfi. Shi yasa idan Allah ya kama bawa, wallahu azizun zuntiqam, Allah mabuwaye ne mai tsananin ƙarfin kamu. Manzo Allah ya ce idan Allah ya kama bawa wallahi bai sai kwaci ba. Waye ka taba gani ya shiga hannun Allah ya kwaci? Ba a taba yi ba. Inda Allah ya kama ka ka ruku, wallahi ba za ka kwaci ba. Shi yasa Allah ya ce duk wani arnanci da kuke gani arni na yi, ban yi dai arnancin ba, amma na bashi lokaci dan kada a je lahira ya ce ban bashi lokaci ba.
Na ba shi lokaci, na jinkirta masa, na turo masa manzo, na turo masu wa'azi, na turo littafi, na sa masa ƙwaƙwalwa da ya kamata ta gaya masa gaskiya, zuciyar shi ta gaya mishi gaskiya, yayi kunnen uwar shegu. Allah ya ce duk wata hujja na kafa masa, shi yasa in na tashi kama shi duk haƙurin da zai ban Allah ya ce ba zan ji ba ni ma. Irin yadda jahannama ke da zafi, a tunani irin naka zaka ce ai idan Allah ya sa arna a ciki yadda zafin jahannama ke zai dan tausaya musu ko wallahi Allah ba zai tausaya musu ba. Me yasa Allah ya musu duk jinkirin da zai musu suka ƙi ji ba? To Allah ya ce to ni ma kuma idan na kama su, Allah ya ce tsakaninmu da su babu tausayi. Dan wuta zai ce rabbi lima hashatani a'ma wa qad kuntu basira. Ce Allah ya aka yi ka tashe ni makaho bayan a duniya ina kallo. Allah zai ce kadhalika atatka ayatuna fa nasita wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wal adhabu al-akhirati ashaddu abqa, cikin suratul Taha ba. Allah ya ce yadda kaga sun manta da ni a duniya kaman ba su san ni na halice su ba, wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce haka za mu manta ka a cikin wuta. Ƴan wuta za su yi shekara 1000 suna ihu. Mala'ika zai ce kai ku yi shiru, ku rufe bakin ku, wala tukallimun, kada ku namu magana, shiru, ku gurfana, kneel down, kar kowa ya fara magana. Za su yi shiru shekara 1000, dubun ba dubun duniya fa, dubun lahira. Wa inna yawman inda rabbika alfi sanatin mimma ta'uddun. Lissafi shekara ɗayan lahira kamar shekara dubun duniya ne, to za su yi shekara dubun lahira so dubu. Shekara ɗayan lahira kina shekara dubun duniya so dubu. A lissafin duniya ka lissafa shekara miliyan za su yi a cikin wuta. Za su ce to ko dai an manta da mu ne, mu fara ihu. Suna fara ihu, za su yi shekara dubun lahira, shekara miliyan ɗin duniya suna ihu. Sai ka ce kai iksa'u fiha wala tukallimu, ce kai ku gurfana cikin ta kuma shiru. Sai ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, ya maliku ga yawa Allah kai kashe mu wuta. Ce a kai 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 innakum maki suna, ai a nan gashi kawai yanzu aka fara, gashi ai yanzu aka fara. Aka ce irin rahama ta Ubangiji zai bar su? A'a, me yasa ba zai bar su ba? Saboda ai ya ba su lokaci, ya ba su dama, ya ba su yalwa na su gyara su tuba sun ki. Shi sa ba wai Allah madaukin sarki ya yarda da abin da suke ba ne. Zaka na ganin ma wanda ya fi saban Allah wani ya ma fi samun kuɗi. Iya sabanka iya samun kuɗinka. Wani ya taɓa mun tambaya cewa daga lokacin da ya fara bin Allah sau da ƙafa, sallan nafila, azumi, ya ce mun baya samun kuɗi fa. Daga lokacin da kuma ya ɗan sauka shoulder. Na ce masa wallahi da ba talala Allah yake ma, ka haƙura da samun kuɗin nan ka bi Allah, shine kwanciyar hankalinka. Wallahi ka haƙura ka bi Allah. To Allah masarki talala yake yi, zai kama su. Ba wai ya yarda da shi ba ne, amma duka Allah yana ƙara ba su machineries ne da za su ƙara kafa a kansu hujja. Allah ce ban baka kuɗi ba, Allah ka bani. Ban baka lafiya ba, ka bani. Ban baka gidan zama ba, ka bani. Ban baka kaza ba, duk wannan da na baka ka me kaman na baka. Ce Allah ba abin na baka, kuma shine kaje ka dinga sa mun a duniya. Abin na baka zan ya taimake ka wajen min biyayya, kuma shine zan machinery na yin sabo. Okay, Allah ya ce a sa shi a jahannama yayi wuni ɗaya a cire shi. In aka ce ka yi wuni ɗaya, wuni ɗaya jahannama ya fi shekara 100 da wani abu na duniya. Wannan duk an ce ka je ka ɗan wuni ne. Sakan ɗayan aka ce a sa ka a jahannama cire ka, sakan ɗayan jahannama ya fi shekara 10 wani abun duniya. Da wannan an tsoma kan an ciro ka fa, shi ne lissafi za ka kana ciki kawai tsindim tsindim an ciro ka fa, ya fi shekara 10 ko shekara kusan 100 duniya ne. Ba wai Allah ya yarda da kafircin ba ne, sai dai Allah yana musu talala ne. Shi yasa manzo Allah ya ce la alayhim lil zalim, Allah yana wa azzalimi talala ya ƙyale shi hatta idza akhadhahu lam yuflituhu. Duk ran da Allah ko ya kama shi, annabi ce wallahi ba zai kwaci ba. Shi yasa Allah manzo Allah ya karanta wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah manzo Allah ya ce haka dama Allah yake, haka al'amarin Ubangiji yake, in ya kama alƙarya tana zalunci wallahi ba za ta kwaci ba. Dama kamun Allah mai tsanani ne kuma mai ƙarfi, mai raɗaɗi ne.
Wace alƙarya ce Allah ya turo mata azaba ta tsira? Ɗaya ce, illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati wa mata'nahum ila hin. Annabi Yunus ne kadai Allah ya saukar musu azaba da suka gurfana suka nemi afuwar Allah suka tuba, Allah ya yaye musu. Annabi Musa da aka yi su musulunta suka ƙi, Allah ya ce ƙyale su. Wa zan takana jabal fawqahum wa zanu annahu waqi'un bihim khuzu ma atainakum bi quwwa. Allah ya ce ba za ku musulunta ba, bari ku gani. Allah ya ɗago dutsen Tur ya ɗaga a ɗaura a saman su, aka tara su a waje guda, aka ce a sauƙar da dutsen ya markaɗe su. Allah ya ce ku sujada. Sujadan malamai suka ce ta ƙewa suka yi ma, suna ganin dutsen kamar zai faɗi, suka ce wallahi Allah mun tuba kuma za mu gyara. Kaga bawa, see what happened the day before yesterday a Ghana. Ghana ba inda aka samu Ghana ne mana, inda aka samu aman dutse, vulcanization kwana 3 yau, inda dutsen ke amai, inda dutsen ke amai tsakanin shi da wajen da nisa, amma mai kyamaran da shi wanda ake masa interview zafin wutar damus take yi kamar ka ce daga nan zuwa ƙarshen kwalta. Na ga wani pretest da aka yi, kamar dutsen ne ya rikide fe kuma garwashi, dutse ya koma garwashi. Aka samu bokati, aka ɗauki wani dutse ƙwaya ɗaya aka sa a cikin bokatin, wallahi ruwan bokatin tafasa ya fara. A take ɗan dutse har ya sa ruwan ya yi zafi, har ya tafasa ruwan, an cire dutsen ma ruwan shi kaɗai ma tafasa yake yi. Ya ilahi, ɗan adam ina zai iya da jahannama ne? Shi sa manzo Allah ya ce ma kullun idan garin Allah ya waye, ka ce Allahumma ajirni minan nar sau 7, Allahumma inni as'aluka aljanna sau 7. Da asbahi bayan magariba Allah zai tsare ka, ba za ka shiga jahannama ba, dan Allah ya san wallahi ba za ka iya ba. Wanda ya yana cewa zai iya, ya je ya gani. Allah ka tsare mu. Kuma idan bawa ya ce ba zai bi Allah ba, ballantana ya samu yardan Allah, to Allah da sarki sai ya masa hanyoyin da Allah zai ƙara kama shi da hujja. Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Dukkan alƙarya da aka ce ta bi Allah tace ba za ta bi Allah ba. Allah ya ce yayin da suka manta da abin da muka musu wa'azi, Allah ya ce sai muka buɗe musu kofin alkhairi barjak, kofan samun kuɗi, kuɗin shiga, amfanin gona, haifuwa ne, komai. Allah ya ce muka buɗe musu kofin komai. Hatta idza farihu bima utu. Allah ya ce sai da muka ƙyale su suna ta murna da irin abin da muka ba su na morewa da holewa, akhadnahum baghta. Allah ce sai muka ɗauke su muka ante su ba zata, ɗiba ɗaya Allah ya musu. Allah ya ce muka kama su ba su tsammani ba. Fa idahum mublisun fa qudi adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Dan adam in ya samu yardan Allah ya huta. Shi yasa malamai suka ce wanda ya samu yardan Allah, kalar rayuwarsa ma za ka ga daban da irin rayuwarka kai da baka samu yardan Allah ba. Allah bai bari shi ma ya shiga matsala. Ya shiga matsala to jarrabawa ce dan Allah ya ƙara ɗaga darajarsa a wajensa. Aya ta biyu, Ibn Taymiyyah sai ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan. Allah ya ce dukkan wanda yake kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Sakamakonsa jahannama ne, sai Allah ya ce khalidan fiha, zai dawwama ne a cikin jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka, wa adda lahu azaban azima, Allah kuma ya masa tadin azaba babba. Wannan ayar da ce yin kidnapping sun san wannan ayar sun fahimce ta sosai, wallahi ba za su yi kidnapping ba. Kashe mutum ɗaya ba bisa haƙƙi ba, ka ji narkon da Allah ya ɗaura. Na farko Allah ya ce jaza'uhum jahannamu, sakamakon da ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce jahannama ce makomarsa. Na biyu Allah ya ce khalidan fiha, zai dawwama a cikin jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka, kenan ba shi ba rahamar Allah. Wa adda lahu azaban azima, Allah ya masa tanadin azaba mai girma. Kai a girman Allah ya ce abu babba, ai ka san babban ya zama babba. A duk wanda ya kalli babanka ya ce babanka yaro, shi ka san mutumin babba ne sosai. Sosai mana. Kana kallon babanka babba, kuma sai ya ci ya ce babanka yaro. Kallon da kake babanka na girma, haka ga wancan mutumin? Ka gane karatun? A girman Allah fa Allah ya ce na masa yin azaba babba, ka auna girman azabar ya za ta zama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kashe mutum ɗaya. Kashe mutum ɗaya kawai, wannan shine bala'in da mutum yake ciki guda biyar. A malamai suka ce idan mutum ya kashe kafiri fa ko arnan da aka yi alƙawari da shi, shi ma yana shiga cikin wannan? Aka ce a'a, narkon zunubin shi bai kai na wannan ba, amma fa shi ma zunubi ne babba. Amma nan Allah ya sa sharaɗin mumini. Malamai wajen fassara ya za a yi da wannan ayar da kuma aqidar ahlus sunna cewa dukkan mumini bai dawwama a wuta, aka samu tattaɓurza sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana da mumini a ƙarshen mashi'a. Da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafartawa a masa shirka, amma da abin da ba shirka ba Allah yana yafe wanda ya ga dama. Kisan kai ai kasan shirka ne. Kenan yana cikin mashi'a, in Allah ya ga dama yafe masa, tunda bai mutu yana shirka ba, ya mutu yana mai kashe mutane, yana ƙarshen mashi'a. Wannan ai kaga kenan kamar ta ci karo da wannan magana akan wanda baya bada zakka. Manzo Allah ya ce Allah madauki sarki zai suranta kuɗin nashi ya zanto wani abu kamar dutsen guga, a dinga ɗoɗana masa a goshinsa da kwiɓinsa da bayansa da mazaunansa, haka za a masa azaba na iya lokacin da Allah ya ga dama. Wannan wutar tana ci ana kanzuka ana maluka. Manzo Allah ya ce haka a wasu a shekaru fi yaumin kana mai qadaru 50,000 sana, iya adadin shekarun da Allah ya ɗiba. Manzo Allah ya ce kuma kowane rana ɗaya ta lahira za ana maka azaba da yake shekara dubun duniya. In Allah ya ɗeban maka iya kwanakin da za a dinga ɗoɗɗona ma wannan wutar can, manzo Allah ya ce sai a nuna masa fa yura sabilahu, sai a nuna masa makomarsa, imma ila jannati imma ila nar, ko dai wuta ko aljanna. Kenan mutumin kaga da mutu bai bada zakka, shi ma na ƙashin mashi'a, bayan an masa gwala-gwala an ɗaɗɗona masa wutar jahannama, zai tafi aljanna, sai ya tafi wuta. Wannan yasa ahlus sunna suke da aqidar cewa mutumin da ya mutu yana sabo yana ƙarƙashin mashi'a. Mumini ne, musulmi ne, ya mutu yana sabo yana ƙarƙashin ganin daman Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a afa anhu. Idan Allah ya so ya azabtar da shi, idan Allah ya so ya masa afuwa. Wannan kuma a hannun Allah yake, babu wani wanda yake sa Allah baki. Allah shine mai bayin, bayin shi suka wa laifin, da haka shi kuma ya ga dama ya zai yi da bayin. Wasu malamai suka ce ai duk wanda ya kashe ma mumini ya ma fita ne a musulunci. Kashe mumini wasu na ganin fita ne a musulunci kawai, saboda ruwayar da ke cikin Bukhari Muslim Ahmad, manzo Allah ya ce la yazal mu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Manzo Allah ya ce mumini yana cikin yalwar addinin sa ne matukar bai zubar da jinin da Allah ya haramta ba. Kenan idan ya zubar da jinin da Allah ya haramta, yanzu fa ya ɗauki hanyar fita a addinin sa ne. Mutane suna wasa da kisan kai, ana wasa da kisan kai. Wani akan ya karɓo wayar hannunka sai ya kashe ka, wani akan zai ƙwace mashin ɗinka na sai ya kashe ka. Ya ƙwace ya sai da miliyan 2, ya je ya kama hotel ya ɗauki karuwa, ya yi wata ɗaya kuɗin ya ƙare, ya ƙara fito ya ƙara wani kisan kai. Kisan mutum. Manzala ya ce la zawali duniya, manzala ya ce rugujewan duniya gaba ɗaya ya fi sauƙi a wajen Allah akan a kashe mumini ƙwaya ɗaya. Manzala ya kalli Kaba ya ce ya ke Kaba, a matsayinki na Kaba ɗakin Allah, ran mumini ƙwaya ɗaya fi ki daraja a wajen Allah. Idan kaga ba za ka yi haƙura ba sai ka kashe mutum, ka biya kuɗi ka tafi maka je ka rusa ɗakin Kaba, zunubin ka ya fi sauƙi. Wannan saƙo daga bakin Annabi.
Wallahi zunubinka ya fi sauki. Amma wani baya ganin shi a threat, baya ganin shi a wani matsala. Mutum zai ce bai san adadin mutanen da ya kashe ba, shi ma bai sani ba nawa kashe ce, wallahi shi yana lissafi da sun kai 300 da wani abu, daga lissafi rikici masa.
An tambayi wani kwamandan Boko Haram, ya ce bai san adadin.
Ya ilahi. Dan Abbas an taɓa tambayansa, aka ce masa shin mutumin da ya kashe mumini, shin Allah zai yafe masa? Dan Abbas ya ce Allah ba zai taɓa yafe masa ba. Wannan fatawar Abdullahi dan Abbas. Aka ce misa ya ce ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba, wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajzahu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Ba ku ji Allah ya ce Allah ya ta masa jahannama ba? Malamai sun yi ta ƙoƙarin fassara magana dan Abbas me yake nufi da cewa duk wanda ya kashe mumini Allah ba zai yafe masa ba. Haka ne fatawarsa, kuma har ya mutu haka yake fatawarsa. In mutum ya kashe mumini Allah ba zai yafe masa ba, dan wuta ne har abada. Wasu malamai suka ce yana dan Abbas yana nufin Allah ba zai yafe masa ba saboda akwai haƙƙin mamaci a kansa, shi kuma haƙƙin mamaci a kan ɗan wanda ya kashe shi wani haƙƙi nasa ne ba haƙƙin Allah ba. Manzo Allah ya ce idan ka kashe mutum haƙƙi uku ne a kanka: haƙƙin wanda ka kashe shi, haƙƙin ƴan uwan wanda ka kashe shi, haƙƙin Allahnsa da ya halicce shi. Idan da kuskure ne, haƙƙin Allah za ka yi azumi guda 60 ne, haƙƙin ƴan uwan shi za ka ba da diyya ne, haƙƙin shi wanda ya kashe kuma sai an je lahira. Annabi ya ce zai ci kwalarka a filin kiyama, ya riƙe kwalarka. Malamai suka ce to ba riga, ya za ya samu kwalar da za a ci? Suka ce daƙumin wuyanka zai yi, ya shaƙe ka, ya sa ka a kwana, kuma Allah ya masa kafin da ba za ka yi kwacewa ba. Ya ce ya rabbi sal fulan lima qatalani, ya ce ya Allah ka tambayi wani mene ya kashe ni. To dan Abbas ya shine wa malamai suka ce shine fassaran cewa Allah ba zai yafi maka so da akwai haƙƙin wani a kanka, shi wannan sai an ji lahira. Wannan shine fassara mafi inganci da malamai suka wa magana dan Abbas Allah ba zai yafi ba. Amma idan mutum yanzu tsautsayi ya sa ya aika ya kashe mutane, ya je lahira, kan ya je ya tuba tuba ingantacciya, malamai suka ce Allah yana yafe masa. Rana ce mun karanta hadisin mutumin da ya kashe mutum 99, kun tuna? Ya zo ya tambayi wani mai bauta, mai bauta ya ce a'a kai ta yaya za ka tuba? Ce okay, tuba ta Allah ba zai karɓa ba ko? Dama lissafin akwai short, sai suka ce lissafi. Kaga shi kenan yi yanzu ya cika 100. Duk da haka dai tambayi wani malami, malami ya ce haba waye zai shi tsakaninka da Allah, kaje ka tuba Allah zai yafe maka. Ya tuba Allah ya yafe masa kuma ba shi aljanna. Mutum 100 ya kashe fa, kuma alama duk da gangan ne ai, tunda yanzu gashi ya kashe ma da gangan ai. Ga kuma aya ga mai Allah ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna la yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Jami'an na ai kisa yana ciki. Da haka idan bawa yayi kisa na ganganci ya tuba tuba ingantacciya, yayi nadama bisa abin da yayi, ya gurfana gaban Allah, ya tuba zuwa ga Allah, ya sauke haƙoƙin da ke kansa na bayan da ya mun musu kisa, Allah yana iya yafe masa. To malamai suka ce idan Allah ya yafe masa na haƙƙin Allah, ya biya bibbiya haƙoƙin wanda ya kashe musu yan ya biya su diya, haka yanzu ana maganar kusan miliyan 240. Ya ka babba su miliyan 240, miliyan 240 ya ba su. To kuma sai aka je lahira. Da aka je lahira akwai kaga haƙƙin wanda ya kashe shi. To shi kuma ya za a yi da shi kuma bayan ya tuban Allah ya yafe masa? Sai malamai suka ce Ubangiji zai yafe masa har haƙƙin wanda ya kashe. Amma da yake Allah ba azzalimi ba ne, Allah zai yi check and balance. Allah zai ko dai shi wannan wanda aka kashe din. Muna da wani tunani na kuskure, sai mu ce wanda ya kashe mutum duk zunubin wanda ya kashe an ɗebo an lafta wanda ya kashe shi. In juwa hatta tabu bi ithmi Wa ithmika fatakuna min ashabin nar, ba ana nufin zunubin shi da ke kan shi ba, shi fa ba haka ake nufi ba. Shi wanda ya kisa da zunubin sa ai yanzu kuma ya ɗebo zunubin kisan wannan ya ƙara laftawa kan shi ne tabu'a bi ithmi kinan bi ithmi qatli, zunubin kisa na da kuma zunubanka da dama suna tare kai, shine ma'anan ayan. To sai malamai suka ce idan Ubangiji aka ji lahira, Allah madaukakin sarki shi wanda aka kashe yana da zunubansa ai. Idan Allah yana so ya biya wa wannan wanda ya kisan, Allah ya karɓi tubansa, Allah sai shi to zunubanka da ke kanka guda miliyan 10 nan, saboda wane ya tuba daga kisan da ya maka, na yafe masa, kai ma na yafe ma wa'annan zunuban, kaga shikenan ba bashi. Ko kuma Allah madaukin sarki ya ce to asali dama a ayyukanka ya kamata kana aljanna ta biyu ne, second floor, aljanna benaye ne ai. Allah ka samu ba 'yan ƙasa bane, Allah ka samu 'yan bene ne, ya Allah ka sa kai akwai damuwa a yin rayuwar mun nan fa. In ka samu gidan ƙasa ma, in dai baka wuta, wallahi jihadi ne. Wallahi malam, magana gaskiya, wallahi jihadi ne. Na rantsi da Allah jihadi ne. Na Allah sarki, gidan ƙasan ma ya dan sama ba. Wallahi alazim, in ka ganka a aljanna ko da a ground floor ne, wallahi jihadi ne. A dai rayuwar mutum yanzu fa, ba rayuwar mutanen da ba, yanzu wallahi jihadi ne. Haba, haram ta ko ina, zunubi ta ko ina, sabon Allah ta ko ina. In ka baka yi sabon Allah ba, kawai ba a gidanka kake ba. In kana gidanka masu ne ba za ku kunna TV ba, ba za ku kunna rediyo ba, wayarka mai botula ce. Wal Allah shine in ba za ka fita ba, za ka dan samu sauƙi. Amma idan ka ce za ka fita ka yi cefane ka koma gida, sai ta faru. Zunubin gashi nan fa yana binka duk yadda ka kauce ma, kawai kuna tare 247. Wallahi ka rufe idan ka ma wani za ka kalla. Wallahi alazim, yanzu ka ga wata mai gyale a kasuwa tana tafiya, ka ɗauke kai ka kalli mai gyale, sai ga wata unguza a nan kuma ita kam a'a, ashe ba ashe wannan mumina ce, ashe gwanda ma wannan kaka na gefen ya fi sauƙi. Allah ga wata nan kawai abin da ya rage riga iya nan, siket iya nan, komai kuma a fili. A to can kana ganin sabon Allah ne, ai wannan kuma wuta wuta ne ma a gaban ka yi. Haka fa in za a kunna wayarka, Facebook ne sai kaga sabo, TikTok ne sai ka sabo, YouTube ne sabo, an gane komai za ka shiga sabo. In ka ce bari ka ji Voice of America labarin ina me yasa fara duniya, sai ka yi tintirin tintin tintin tin, an sama gida kiɗa, an yi labarai kaɗan, ga kanin labaran, sai ka ji kiɗa. A fara labarai ana cikin yi, sai ka ji kiɗa. Ana yau muna da shirin lafiya uwar jiki, sai a ɗan yi mata kiɗa tukunna, babu mai fushi da ke, sai an mata kiɗa. Ba haka bane ne? A ba sabo bane? Jin kiɗan ba sabo bane? Wa ya sa ka ji? Ya zama larura ne ka ji kiɗan? Bai zan larura ba yi. Larura shine abin da idan baka ba za ka yi rayuwa ba. In baka ji labarai ba za ka rayu ba ne? Ba za ka ji ba. In ka ce bari karanta a waya, sai an ma talla cookies za ta zo wata ba dan kwari haka fa. Ya Allah, Allah ka mana afuwa. Shi yasa 'yan yanzu ya kamata istighfar mai fi na 'yan da. Magabata kana samun mutum a ce a iya rayuwarsa tun da ya yi wayo ya san kanshi yaro shekaran shi 7 8, yana magana shekararsa 60 70, bai taɓa sanin ya saba wa Allah ba. Bai taɓa sanin ya saba wa Allah ba a rayuwarsa. Taɓa ba. In ya inganta, duk da sanadin da matsala, wani ya samu Imam Shafi ya ce masa, Imam Shafi ne kai ko? Ya ce yana tafiya ya ga wata mata kawai tana tafiya. Zan bana iska sai ta ɗan yaye mata a bayarta, sai ga ƙaurinta. A take, Imam Shafi ne ko? A take ne mahadisai da ke kan shi haddasa diwa ne ma ya rasa. Ya ce shakautu ila waki'in so hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta lil asi. Yace kawai fa ƙori na gani. Ce shikenan na isan sun tafi kuma sai sabuwar hadda. Wato ashe da muka haddace arba'una ma Allah ya mana gata.
Malam Kasim, da muka haddace araba kuna a irin wannan rayuwar, wallahi muna da gata. Ƙauri kaɗai a yanzu. Allah ka kawai, Allah ka ji kanmu dai. An gane? Aya ta 3 sai Allah ya ce zalika bi annahum ittaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Allah ya ce wannan kuwa lalle sun bi abin da zai fisatar da Allah kuma suka ƙi bin yardan Allah, Allah sai lalata ayyukansu. Wannan yake nuna idan mutum ya ƙi bin Allah, Allah yana rusa ayyukansa. Shi yasa Allah a farkon ayar ce fa kaifa idza tawaffatumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Wai yaya za su samu kansu ne su arnan nan idan mala'iku suka zo su ɗauki rayukansu suna dukan fiskokin, suna dukan bayansu? Ya za su yi ne? Za su samu dama su kubuce ne? Allah ce me yasa ake musu wannan dukan tun kafin su mutu? Dukan mala'ika fa. Sai Allah ce zalika bi annahum ittaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Dalili shine sun bi abin da ya fisatar da Allah kuma sun ƙi bin abin da zai sa musu yaddan Allah. Shi yasa Allah ya rusa ayyukansu, Ubangiji yake musu irin wannan azabar. Ai ko jinyar da majinyaci yake ciki idan zai rasu aka bace ta ishe shi, ba haɗa masa ma da duka ba. To yanzu mutum bai da lafiya aka ce ko mutum ne aka ce sa ka gabe dinga zuba maka mari, ga jinya ga mari, ai abin ya maka yawa. Ballantana duka irin na mala'ika. Allah ya ce kuma dukan fa wujuwa mala'ika fuska yake duka. Pau kan wani na ma bulo, wani na buga ma guduma, duka na mala'ika fa. Allah ya ce wani ya bige ka ta fuska, wani mala'ika ya bige ka ta baya, haka za su ta zane ka, duka irin na mala'ika. Ya Allah ka yafe mana. Aya ta gaba sai Allah ya ce walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum. Allah mai sarki ya kyamaci zaburar da su ne, shi yasa Allah ya dankwafar da su. Munafikai ne za ta tafi yaƙi, sun zo su tafi yaƙin, amma kuma ya kamata su tafi yaƙin, amma saboda munafincin su suka yi tafiya yaƙin. Allah ya ce kariha Allahum bi'athahum, sun yi ma yunƙurin, Allah ne ya ƙi ya zaburar da su, fathabbatahum, Allah ya dankwafar da su. Wa qila qawdu ma'al qa'idin, Allah ya ce ku zauna tare da mata da yara da marasa lafiya a gida. Na tsallake? Okay, falamma asafunan taqamna minhum. Allah ya ce lokacin da suka fusatar da mu, Allah ya ce mu kuma sai muka musu damƙa, mummunan damƙa. Shi yasa idan ka fusatar da Allah, to Allah sai ya kama ka. Kuma shi Allah idan tashi kama bawa yana da hanyoyin kama bawa da yawa. Idan Ubangiji ya ga dama sai haɗa ka da wanda ya fi kowa ƙarfi a tarihin duniya. Wallahi ku ta kokuwa iya tsawon rayuwarka, ka kwasa, ka sa ka a kokwana, ka kasa kwacewa a hannunsa. In kana bacci kuna tare, ka biyu kuna tare. Talauci. Wallahi Allah ya haɗa ka da shi ku zama tight. Wallahi kuma Allah ya jarrabe ka da babu, ya jarrabe ka da matsaloli, ya jarrabe ka kuma da zafin nema, kuma Allah ya hana ka. Ina ruwan Allah kuma? Babu ruwan Allah ai. To shi sa idan ka fisatar da Allah, ba wai sai ka ji lahira Allah zai kama ka ba. Tun a duniya Allah zai kama ka. Ya ta'azabtar da kai, ya ta'azabtar da kai, kuma Allah madaukin sarki ya hana ka tunanin ka gane laifin ka, ballantana ka gyara raka ta yi kyau. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce walakin kai Allahum bi'athahum, Allah ne ya ki ya zaburar da su, fa thabbatahum, Allah ya dankwafar da su. Zaka sa ba su ji yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Aya ta biyu Allah ya ce kabura maqtan indallahi, kai laifi ya girmama, fushin Allah ya girmama, fushi ya girmama a wajen Allah, an taqulu ma la taf'aluna, ku dinga faɗin abin da ba ku aikatawa. Malamai suka ce faɗin abin da ba ka aikatawa fiska biyu da shi, ka faɗa abu ka ƙi aikatawa, fushin Allah yana hawa kanka. Ka dinga faɗan abin da kai ba ka yi ba. Kun gane ai? Yawwa, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a dinga musu godiya akan abin da ba su suka yi ba, shi ma laifi ne a wajen Allah. Kana faɗin abin da baka aikatawa babu kyau, laifi ne babba a wajen Allah. Allah ka kiyashe mu. Sai wata sifatul maji'i ko wal ityan, siffar zuwan Allah da Allah ya ce zai zo ranar tashin kiyama, zai zo. To siffar zuwan Allah shi za mu tashi a yau. Allah ya madaukin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita.